Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana shan abu, sha abu a ƙwarya ko a kofi ko a kaza, sai matarsa ta ɗauka ta sa a bakinta daidai bakin da ya sha, ita ma ta sha ta nan. Haka shi ma idan matarsa ta sha, shi ma kan ɗauka ya sha daidai inda matarsa ta sa baki. Ku duba wata ƙauna da wata soyayya da ku taɓa ganin samfurinta ba ko a fim ɗinku da kuke ta yi. Soyayya ta gaskiya kenan, ta hadisi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina aka samu wannan hadisin? Muslim mai lamba ta 300, daga na ce kuntu ashrabu wa ana ha'id, na kasance ina shan ruwa kuma a lokacin ma jinin al'ada nake yi, ina shan ruwa ina jinin al'ada. Thumma unawilahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan in miƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya fa yashrabu, ya sanya bakinsa a daidai inda na sa bakina ya sha. Wa ata'arraqul araq, tace kuma nakan gwaigwayi tantabashi, wato nakan gatsa tantabashi, nakan ci kashi. Wa ana ha'id, summa unawilahu nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya, sai ba annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kashi da na gwaguya shi ma ya sa bakinsa a gurin, saboda babu kyama tsakanin masoya. Kowa da an tabbatar da lafiyarsa da sansa da ƙaunarsa, saboda babu kyama tsakanin masoyi da masoyiya, wanda wannan shine saƙon da wannan hadisi yake koyar da mu. A wata ruwayan ma wanda ta zo a cikin Imamun Nasa'i mai lamba ta 387 cewa wa kana rasula ya da'u fahu ala mawdi'il ladzi ashrabu minhu, annabi alaihi salatu ya kasance yakan sa bakinsa a guraren da na sa bakina, wa yashrabu min fadli sharabi, kuma yakan sha daga ragowar abin da na sha, wa ana ha'id, tace kuma a lokacin ina al'ada, lokacin da ya kamata ba a kyamaci mace ko a juya mata baya ko a ƙarshe ta. Suka ce wa haza fi gayati muwafaqati la hubban, wannan yana nuna irin ƙauna da soyayya. Waye wannan sharhi a cikin Mirqatul Mafatih, juz'i na 2, shafi na 487, ya ce wannan shine ƙoli ƙolin ƙauna da rashin kyama da soyayya.